برفق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنه إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 20 ga watan Ramadan, hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله بل ضلوا وما كانوا مهتدين. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙazaman abubuwa guda huɗu da suka kasance suna aikatawa, ya ware guda biyu daga ciki ya ƙara maimaita mana taɓewan wanda suka sami kansu a ciki. Ya ce lallai waɗanda suka kashe ‘ya'yansu saboda wauta da wawanci ba tare da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da ilimi ba. A lalle waɗannan mutane sun ɓaci, sun taɓe, kuma suka haramta wa kansu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi na ni'ima ta hanyar ƙagan wa Allah subhanahu wa ta'ala abin da Allah bai umarni da shi ba. Lalle waɗannan sun ɓace, ba su kasance masu shirya. Kamar yadda muka ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ware biyu daga cikin waɗancan ƙazaman ayyuka, ya ƙara maimaita mana munin aikata su. A mun sani al'imamu Qurtubi ma ai ya kawo kissan wani daga cikin sahabbai ko da ya zo ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kissan abin da ya aikata na irin wannan wa'adul banat din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ina kama wani in masa hukunci da abin da ya aikata zamanin jahiliya, da kai ban barka ka sha ba, da sai ne maka hukunci akan abin da ka aikata. Wato duk da ba yanzu bayan musulunci ne, a kuma a ka'ida musulunci na kankare laifukan da suka rigaye shi. To amma malamai suka ce ba wai dukansu ne fa suke aikata wannan Larabawa, wasu 'yan kabilu ne kaɗan Daga cikin Mudar da Rabi'a, su ne suka kasance suna aikata wannan al'adan na wa'adul banat da kuma kashe ‘'ya'ya, wato saboda tsoron abubuwan da muka ambata a jiya. To Allah subhanahu wataala ne ya ce waɗannan mutane sun taɓe cikin abin da suke aikatawa, haka kuma cikin haramta wa kansu abin da Allah ya azurta su. Shi haramta wa kai, haramta abin da Allah ya azurta kala biyu ne. Akwai haramta wa kai abin da yake ba haramun bane. Mutum ya ce abu kaza ni na haramta wa kai na ba zan yi ba. Wannan babu wani laifi a ciki idan bai shiga cikin haƙƙin kowa ba. Ba wani laifi. Amma abin da yake laifi, ka shar'anta wa mutane malam ya azan bihi Allah. Ka zo ma mutane da wani abu, ka haramta masu abin da Allah ya halatta masu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun To shine abin da ba a so, ka riƙa ce ma mutane abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, alhali ba Allah ne ya halatta ko ya haramta ba.
وهذا حرام.
Shi yasa malamai suna matukan tsoron ambatan kalman haramci a cikin abin da nassi bai itlaqin haramci ba. An ce wata rana Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana magana, sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a haɗa zabib da tam, a haɗa su, ka san sawa'un ko a haɗa su a auna su awo ɗaya, ko a haɗa su a jiƙa su, domin haɗa su a jiƙa su yana haifar da buguwa, saurin buguwa. Mun san zabib ba busasshen inabi. To Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya yi amfani da lafazin naha, naha, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala ko ani zabibi wa tamri an yukhlata. Sai wani da bai ji abin da Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya faɗa ba, sai ya ce a gaya mashi menene imam yake faɗi. Sai ya ce yana cewa ne harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zabiba wa tamra an yukhlata. Ya ce manzon Allah ya haramta a haɗa, a cakuɗa zabib da tam. Sai Abdullahi Ibn Umar ya waigo cikin fusata, ya ce kazabta ala Rasulillah, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙarya. Ya ce a ba yanzu yanzu nan ka faɗa ka ce manzon Allah ya hana. Ya ce to ni na ce ya hana, kai ka ce ya haramta. Saboda haka haka suke da takatsantsan. Shi yasa yawanci Imamu Malik idan ka ji an ya ce kariha wa kariha Malikun wa kariha Malikun, to abin haramci ne ba da nassi qat'i ba. To idan abu ya zama haramci ba da nassi qat'i ba, saboda takatsantsan da kuma wannan ka'idar nashi ta mura'atul khilaf, idan ya zama da saɓani a ciki, to sai amfani da ki, sai ka je yana akrahu kaza, akrahu kaza, amma asali haramun ne, amma ba su son su amfani da kalman haramcin idan ba nassi ne karare ce haramun ba. Amma babu laifi ga kanka da ce ni na haramta wa kaina cin nama, wannan kanka ne, ba wanda ya tilasta ka sai ka ci. Ko na haramta wa kaina shan shuga, kanka ne. Mutum ya haramta wa kansa abu, wannan babu damuwa, sawa'un ta babin nuzur ko ta babin neman lafiya ko wani abu. Amma ka haramta wa mutane, to shine wannan wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an ala Allah, ko iftira'an ala Allah, qad dallu wa ma kanu muhtadin. Suka haramta wa kansu abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya azurta su na ni'imomin Allah mabambanta. Ga yanan a cikin za mu karanta ayoyin baya, samaniyata azwajin. Lalle waɗannan sun ɓace kuma lallai ba su kasance shiryayyu ba. Na'am.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya samar mako da gonaki waɗanda suke suna ɗagawa a kan itaciyansu su inuwa, su yalwa a sama, da wanda suke bin ƙasa, ko waɗanda ake gini su riƙa hawa suna bin shi, wato a yi masu irin shingen nan suna bin shi a sama, da kuma wanda suke yalwa a ƙasa, duk dai ma'ana ɗaya ne, wato wanda suke ɗagawa sama da wanda suke a ƙasa, da dabino da shuka wanda ake shukawa, ga sunan kala-kala, ga zaitun nan, ga rumman nan, wanda suke suna kama a ido amma kuma a ɗanɗano suna bambanta, ko suna kama a ɗanɗano amma a ido suna bambanta. Kulu min thamarihi idza athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi ko yawma hisadihi, qira'atan. Ku ci daga 'ya'yan itacen, watan daga abin da aka samar na 'ya'yansu idan suka samar da 'ya'yan, sannan kuma ku ba da haƙƙinsu ranan da kuka girbe su. Wala tusrifu, kada ku wuce iyaka, innahu la yuhibbul musrifin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala baya son masu wuce iyaka. Wannan ayar ta ƙunshi hukunce-hukunce, wasu mun riga mun ambace su a baya, a sannan wasu kuma ba mu ambace su ba, musamman hukuncin zakka na shuka, watan zakka na kayan gona, a wanda a wannan ayar watan umurni da zakkan kayan gona daga wannan ayar ne. Ko da yake wasu malamai suka ce a'a, ba umurni da zakkan kayan gona ba ne, tunda wannan surar makkiya ce, ita kuma zakka kaulan wahidan a Madina aka yi umurni da zakka. Saboda haka umurni dai da sadaka ne kawai aka yi a cikin wannan aya, amma ba zakkan kayan gona ba. Wasu kuma suka ce a zakkan kayan gona ne, ba laifi idan sura tana makkiya wasu ayoyi a cikinta su zama madaniya, wata a sami ɗaiɗaikun ayoyi su zama su a Madina aka sauke su. Don haka aka ce to idan ya samar da wannan 'ya'yan itacen, to ku ci, wa atu haqqahu yawma hasadihi, kuma ku ba da haƙƙinsa ranan da kuka girbe shi. A wannan wajen akwai matsala muhimmiya ƙwarai da gaske. Akwai matsala muhimmiya ƙwarai da gaske. Wannan matsalar ita ce matsalan zakkan kayan gona, wacce na san na ba da wata amsa da ni ba ban kai in yi fatawa ba. Na ba da wata amsa a baya, wannan amsar ta zama dalilin magana mai yawa ƙwarai a ƙasa, a cikin almajiran ilimi da sauran al'umma, shine cewa gona, noma irin wannan na zamanin da ake yi yanzu, bai kamata a ce har yanzu duk abin da aka noma za a ɗauki 1 bisa 10 a irin noman zamaninmu a bayar da shi a matsayin zakka ba. Idan gona ne na noman damina, ai afwan, na noman rani, idan na damina ne nisful ushri, 1 bisa 20. Afwan, akasi, na noman damina 1 bisa 10, na noman rani 1 bisa 20. Wannan maganan ina so mu gane wani abu. Ba na yi ta ne domin ta da kura ko neman ta da zaune tsaye ba. Wallahi magana ce da ta samo asali daga lura da halin da muke ciki da kuma tsananin buƙatan bitar fatawarmu a irin zamanin da muke ciki. Ina son mu gane abubuwa guda biyu.
Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya faɗi yanda za a yi zakkan dabbobi. Ko? Raƙuma in sun kai 5 a bada, ɗan akuya in sun kai 25 a bada, haka aka yi lissafin zakkar raƙuma. Amma duk da haka, malamai suka zo suka kalli zakkan dabbobi. Kuma a kusa da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, banda malaman Malikiya, duk sauran malaman mazahib suka ce idan mutum ya kiwon dabbansa a gida, ya je ya siyo mata ciyawa ko ya nemo a daji, ya kawo ya bata tana ɗaure, ba irin wannan zakkan a kanta. Akwai ilimi cikin maganarsu. Ba wannan zakkan a kanta. Saboda ai shi ya wahalan ciyar da ita. Idan ya aje ta don ya yanka ya ci ne, to zakkanta ba zakka, sai ya zama ya yanka ya ci abinsa. Idan da yawa ne yana kiwon su, to zakkanta sai ya sauka zuwa zakkan urudu tijara, 1 bisa 40 kenan. Ta sauka daga 1 bisa 20 saboda lura da wahala. Mun faɗa jiya, gwargwadon wahala, gwargwadon rage zakka. Urudu tijara, saboda mutum ya wahala ƙwarai, aka ce 1 bisa 40. Zakkan noman rani, saboda an wahala da shayarwa da sauransu, aka ce 1 bisa 20. Noman damina, saboda ruwan sama ya bayar, aka ce 1 bisa 10. Wahala ya ragu. Abin da aka samu na aka samu a ƙasa kawai na rikazi da sauransu, aka ce 1 bisa 5, saboda kawai wannan dami akala ne. To ashe shari'a tana lura da wahalan mutum cikin abin da take sa mashi zakka. Noman zamani yanzu ba irin noman dabinon shekara 1000 ne da za a zo a sassa, sai dai kawai a ɗan zo lokaci ɗaya a ɗan gyara, tana ma shan ruwa daga ƙasa. Idan ta girma, ta jijiyanta yana shan, yana jawo ruwa, ba ta buƙatan taki, ba ka buƙatan consultant, ba ka buƙatan seed na musamman, ba ka buƙatan injuna na ayyuka na mechanized farming. Duk ba buƙatan wannan. Ba zai kamata zakkan irin wancan zakkan ya zama iri ɗaya da wannan zakkan ba. Idan muka ci gaba da tsayawa akan wannan fatawan, to da yawa daga manoma masu tsoron Allah san su fitar da zakka za su kasa noma. Don haka ne na ga cewa duk da kasancewan fatawar baƙuwa za ta zama mu mutane baƙuwa, lokaci yayi da za a kakkaɓe mata ƙura. Za mu yi haƙuri da karatun tafsiri yau. Za mu yi haƙuri, za a bani dama zan karanto fatawar gaba ɗayanta daga littafin Fiqhu Zakat. Ina ganin halin da al'umma take ciki da matuƙan muhimmancin noma cikin al'ummarmu, da yadda noma ya canza ya zama investment mai girma. Ɗazu na ce idan dabbobin da kake kawo wa ciyawan suka zama kawo masu kake yi da magani da sauransu, kai kake kawo abin da suke ci da sauransu, zakkansu zai koma urudu tijara. Na faɗa ko? To, shi kuma kan noma.
Ka gama 5:30 kai mana jana'izar.
Insha Allah, insha Allah. To, an shirya an kintsa ta? To, alhamdulillah. To, don haka ina roƙon izininku don Allah, zan karanto yau, za mu karanto kai tsaye daga littafin Fiqh Zakat na babban malami Sheikh Yusuf Qardawi. Zan karanta abin da zan karanta yana da tsawo. Yana da tsawo ƙwarai, amma ina jin cewa al'umma na buƙatan wannan karatu. Ana buƙata ƙwarai. Ya buɗe babin da maganan abubuwa kala biyu ne. Zakkan mutumin da ya ranci kuɗi, Anchor Borrower, ko wasu suka bashi rance, ko makamancin wannan, ya yi noma, yaya zai fitar da zakka? Da kuma zakkan mutumin da da kuɗin shi ya sa, amma ya sayi abubuwa irin su taki, su seeds da sauransu, ya zai fitar da zakka? Ina ganin duka biyun muna buƙata. Da haka za a yi haƙuri, za mu karanta biyun gaba ɗaya, watan yana da tsawo, amma a yi haƙuri mu karanta saboda matuƙan muhimmancin shi ga al'ummanmu a yau. Ya ce, Al-mabhath sabi', wato mabhath na bakwai, iqtita'ud duyuni wan nafaqati wa tazkiyatul baqi. Cire bashishshika, cire abin da aka karɓa na bashi da kuma abin da aka kashe na expenses, sai kuma ai wa saura zakka. Yin zakka ta hanyar sai bayan an cire abin da aka yi bashi, an kuma cire expenses, sannan ai wa sauran, a cikin sauran za a yi zakka. Ya ce to ga maganganun malamai akan wannan. Amma dainu alladhi yakunu ala rabbi az-zar'i wa thamari fa huwa naw'an. Minhu ma yakunu li ajli an-nafaqati ala az-zar'i, kama idha istadana min thamani al-badri was-simad aw ujrati al-ummali wa nahwi dhalika min an-nafaqat. Yace kala biyu ne nau'in bashin da ake yi. Akwai bashin da ake ranta don kayan gonan, wato kaman seed, kaman taki, kaman biyan motocin da za su yi aiki da makamantan wannan. Wannan nau'in bashi ne. Wa minhu ma yakunu li ajali nafaqati sahibi zar'i ala nafsihi wa ahlihi. Akwai kuma kalan bashin da zai yi don ƙila ya tare a gona ne, yana da gida a gona, abincinsa shi kan shi da abincin iyalinsa, ko ya lokacin noma ya zama lokaci bai sami daman zuwa kasuwa ba, ya tare a gona, don haka sai da ya bashi wajen hidiman bukatunsa. To waɗannan nau'i guda biyu ne. Ya ce famal hukmu fi kilad dainai, menene hukunci a cikin duka wannan nau'in rance guda biyu? Ya ce rawa Abu Ubaidin fil Amwal bi sanadihi an Jabir ibn Zaid qala fi ar-rajuli yastadinu fayunfiqu ala ahlihi wa ardihi qala qala Ibn Abbas yaqdi ma anfaqa ala ardihi wa qala Ibn Umara yaqdi ma anfaqa ala ardihi wa ahlihi. Abu Ubaid ya kawo a cikin littafin shi mai suna Al-Amwal a isnadin hadisi daga Jabir ibn Zaid, ya ce Jabir ibn Zaid ya ce a cikin mutumin da zai ranci kuɗi sai ya ciyar da iyalinsa a lokacin noma, saboda yana gona yana aiki, sai ya ranci kuɗi don ya ciyar da iyali, da kuma wanda zai ranta kuma don ya ciyar da gona, watan ya kashe wa gona. Ya ce Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ya ce abin da aka yi aka kashe a gona to sai an ware an biya kafin a yi lissafin zakka, abin da aka kashe a gona, in ji Ibnu Abbas. Ibnu Umar kuma radiyallahu anhuma ya ce da abin da aka kashe a gona da abin da ya ci shi da iyalinsa duk sai ya ware, sannan ragowan shi za a fitar wa zakka. Rawahu Yahya ibn Adam fil Kharaji anhu qala qala Ibn Umar yabda'u bima istaqrada fayaqdihi wa yuzakki ma baqiya. Wa qala qala Ibn Abbas yaqdi ma anfaqa ala thamarati thumma yuzakki ma baqiya. Yace Yahya ibn Adam ya ruwaita a cikin al-Kharaj, littafin Kharaj, yace Ibn Umar ya ce zai fara da duk abin da ya ranta ya biya rancen tukuna, sannan sai ya wa saura zakka. Ibn Abbas kuma ya ce zai fara da abin da ya ranta ya kashe wa gona, sannan in ya cire ya biya to sai ya wa saura zakka. Faqad ittafaqa Ibn Abbas wa Ibn Umar ala qada'i ad-dayn alladhi anfaqahu ala al-ardi wath-thamarati wa zakati al-baqi faqat, wa ikhtalafa fi ad-dayn idha kana ala nafsihi wa ahlihi. Yace Ibn Abbas da Ibn Umar sun yi ittifaki su biyu akan bashin da aka yi aka ciyar wa gona, aka zuba wa gona, to za a fara warewa a biya, amma sun yi saɓani akan bashin da mutum ya ci shi ya yi buƙatan kansa, wato ya ciyar da iyalinsa da kansa. وكذلك روى أبو عبيد عن مكحول أنه قال في صاحب الزرع المدين لا تؤخذ منه الزكاة حتى يقضي دينه وما فضل بعد ذلك زكاه. Yace an ma ruwaita daga Abu Ubaid daga Makhul, yace manomi ma wanda ake bi bashi, general bashi ma, ba zai fitar da zakka ba har sai ya biya bashin da ake bin sa, dan shi yanzu ba mai hali bane, matalauci ne shi kanshi, a minus yake a wannan kaulin nasu. Sai ya biya bashin da yake kansa, sannan idan ya zama wani abu ya ragu to an sami nama kenan, sai ya zakkan abin da ya ragu. Idza kana mimma tajibu fihi zakat, idan abin da ya noma cikin abin da zakka ya wajaba akan su ne. Ya kamata a ce nayi bayanin abin da zakka ya wajaba akan su da sauransu, wannan in Allah ya da ko gobe mun sami lokaci. Yace wa kadhalika yurwa an Ata'in wa Tawus, yace kuma irin wannan maganan an ruwaice shi daga Ata da Tawus.
Wa qalat ta'ifatun min ahli al-Iraq bimithli ma jaa an Ibn Umar wa Ata'in wa Tawus wa Makhul. Yace wasu malamai daga mutanen Iraq su ma sun faɗi irin abin da Ibn Umar ya faɗa da Ata da Makhul da Tawus, cewa sai ya ware abin da ya kashe wa gona, ya ware abin da ya kashe wa iyalinsa, ragowa to shine abin da ya noma, in ya kai abin da ake wa zakka khamsatu ausukin, to sai ya fitar masa da zakka. Qala wa an Ahmad ibn Hanbal riwayatan, yace daga Ahmad ibn Hanbal kuma an ruwaito riwaya biyu. Qala fi ihdahum, a ɗaya daga cikin riwaya biyun ya ce man istadana ma anfaqa ala zar'ihi wastadana ma anfaqa ala ahlihi ihtasaba ma anfaqa ala zar'ihi duna ma anfaqa ala ahlihi li'annahu min ma'unati az-zar'i. War riwayatu ath-thaniya inna ad-dayna kullahu yamna'u az-zakata, فهو في الرواية الأولى وافق ابن عباس وفي الثانية وافق ابن عمر. Yace a wajen Imamu Ahmad ibn Hanbal akwai riwaya biyu, mutumin da ya ruwaici abin da ya ciyar da gonansa da wanda ya ruwaici ya ranci abin da ya ciyar da iyalinsa. To a ƙauli ɗaya ya ce zai biya abin da ya kashe a gona sannan yi zakka. A ƙauli na biyu ce kai ba gona ba, da abin da ya kashe a gona da sauran bashin da ake bin shi duk sai ya biya tukuna, sannan abin da ya fito ragowa a gonansa to sannan wannan ne zai wa zakka. Qala fil Mughni fa ala hadhihi riwaya, yace a kaulin farko kaga ya dace da kaulin Ibnu Abbas kenan shi Ahmad ibn Hanbal, a kauli na biyu kuma ya dace da kaulin Ibnu Umar. Dama shi wannan yana cikin al'adansa, idan hadisi biyu suka zo a cikin matsala ɗaya to sai yurwa anhu qaulan. Qala fil Mughni fa ala hadhihi riwaya yuhsabu kullu dainin alaihi thumma yukhraju al-ushru mimma baqiya in balaga nisaban. Yace akan wannan riwaya duk wani bashi da ke kan shi sai an yi lissafi an ware, sannan abin da ya saura a gonansa to shi za a fitar wa zakka in ya kai nisabi. Wa in lam yablugh nisaban fala ushra alaihi, idan bai kai nisabi ba to ba za a cire masa ushur ba, ba zai biya, ba zai zakkan 1 bisa 10 ba. Wa dhalika li anna alwajiba zakatun fayamna'u ad-dayna wujub daynu wujubaha. Yace saboda shi zakka wajibi ne, shine wajibi, amma bashi na idan bashi yayi istigraqin dukiyar mutum ai ka ba maganar zakka ko? Yace to bashi zai iya hana wajibcin zakka, dan shi matalauci ne yanzu bai da kuɗin kuma balle ya zakkan a cikin wannan. Ka zakatil amwalil batina, kaman zakkan dukiyan da ba su hannu ba a da su, ba tare da su ake ba. Wali annahu dainun fayamna'u wujubal ushri kal kharaji, yace saboda kuma dain ne zai hana a wajabta ushr, saboda ana bin shi bashi, da bashi na kan shi, kaman yanda ake yi a cikin kharaj. Wa ma anfaqa ala zar'ihi, wal farqu bainahuma fi riwayati al-ula anna ma kana min ma'unati az-zar'i fala hasilu fi muqabalatihi yajibu sarfuhu ila ghairihi fa ka'annahu lam yahsil. Yace bambanci tsakanin su, abin da yake daga cikin wahalan gona ne aka kashe, to ai idan aka ci shi abin da aka samu din, ka saka naira miliyan 10, ka yi noma ka samu miliyan 12, ai miliyan 10 nan kaman ba su ne, ko ba haka? Don ba su cikin lissafi, kai miliyan 2 ne yanzu kuɗinka, tunda miliyan 10 ranto su kai kasa a gona, yanzu kai miliyan 2 kake da shi. Wa qad rajjaha Abu Ubaid mazhab Ibn Umar wa man wafaqahu fi raf'i kulli diyuni min al-kharij. Yace amma Abu Ubaid ya tafi akan ba ma wai kuɗin da aka kashe a gona ba, har ragowar bashin shi ma duk sai ya cire, sannan ai wa ragowa zakka. Bi sharti an tathbuta sihhatu daini, da sharadin dai ya zama bashin da gaske ne, lalle ana bin shi bashin kuma bashi ne tabbatacce. Qala wa idza kana ad-dainu sahihan qad ulima annahu ala rabbil ardi fa innahu la sadaqata alayhi fiha. Yace idan bashi ya zama tabbatacce an san da shi kuma ya tabbata, to babu zakka a kansa cikin wannan kuɗin har sai an biya bashi. Walakinnaha tasqutu anhu lidainihi, yace amma ta faɗa a kansa ne saboda bashin da ake bin sa, kama qala Ibn Umar, kamar yadda Ibn Umar ya faɗa, wa Tawus wa Ata wa Makhul, wa ma'a qawlihim aidan innahu muwafiqun littiba'i sunnati. Yace wannan kuma magana ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ina? Yace ala tara anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna ma sanna an tu'khadha sadaqatu min al-aghniya'i fataradda ala al-fuqara'i. Baka lura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓi zakka daga masu hali bane, A mayar ba marasu shi. To mutumin da bashi ya istigraqin dukiyarsa, ina hali? Bashi ya cinye dukiyan duka a fahimtansa. Yace ai bai da hali, saboda haka ba maganan a ce masa shi kuma yana da wani abu da zai bayar da zakka. Shi har yanzu shi ma yana cikin wanda ya kamata a baiwa zakka. Wa hadha alladhi alayhi daynun yuhitu bi malihi wala mala lahu. Yace mutumin da yake da bashin da ya cinye kuɗin sa gaba ɗaya, ai wannan bai da kuɗi balle ai maganan ya bada zakka. Me yake da shi da zai bada zakka? Wa huwa min ahli sadaqa, shi kanshi yana cikin wanda za a baya zakka. Fa kaifa yu'khadhu minhu sadaqa? Ta yaya kuma za a karɓi zakka a hannunsa? Wa huwa min ahliha, alhali shi ma yana cikin waɗanda ake ba zakka a nassin hadisi wal gharimi, a nassin aya. Am kaifa yajuzu an yakuna ganiyan faqiran? Kuma ta yaya zai zama mai arziki matalauci a lokaci ɗaya? Yace fi halin wahida. Wa ma'a hadha innahu min al-gharimi. Yace kuma har yanzu gashi yana nan cikin al-gharimi na ahadul asnaf thamaniya, ɗaya daga cikin asnaf guda takwas da Allah ya umarni da a ba zakka. Faqad istawjabaha min jihataini, ya dace da zakka ta fuska biyu. Na farko, bashi ya karaɗa kuɗin sa duka, da haka bai da kuɗi, talaka ne shi, ya cancanci a bashi zakka. Na biyu, bashi ake bin sa, a matsayinsa na wanda ake bi bashi ya cancanci a bashi zakka. Saboda haka magana ya bada zakka ma bai taso ba shi. Amma al-kharaju, yace amma haraji, tax, wa huwa tilka ad-dariba al-aqariyya al-mafruḍa ala raqabati al-ardi, fa hal yutrahu miqdaruhu min al-kharij wa yuzakka al-baqi am la? Yace shin kaman tax da kuɗaɗen da kake bayarwa na kaman hayan na ƙasan gonan da za ka yi nomanta, abin da za ka biya don ka yi hayan gona, za ka biya gwamnati ko wanda suka sauwaƙe maka yin noman. Ya ce to shi ma sai an ware shi sannan za a yi zakka, ko shi ba za a ware shi ba? Ya ce rawa Yahya ibn Adama an Sufyan. Akwai rasuwa da aka yi, so ana neman za a shigo da mamaciyar in Allah ya da a yi mata sallah, a shigo da ita saboda jama'a suna zazzauni. Za a shigo da ita a yi mata sallah insha Allah, sai a ci gaba da karatu insha Allah. Allah ya ji kanta da rahma.
Amin.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
الله.
Na'am. An kunna? Wannan ɗin.
Ya kunne shi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To yana magana akan haraji, taxes da sauransu da za a sanya wa gona. Ya ce rawa Yahya ibn Adam an Sufyan ibn Sa'id al-Thawri annahu qala fima akhrajat al-kharajiyya: ارفع دينك وخراجك، فإن بلغ خمسة أوسق بعد ذلك فزكها. Yace Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya ce a cikin abin da al'ardul kharajiya, wata aka ce al'ardul kharajiya ita ce ƙasan da kila tana hannun wasu ne, mallakan su ne, sun ba ku ku riƙa nomawa, amma kuna biyan su wani abu a shekara, kuna biyan haraji saboda kila bambancin addini ko kowane dalili, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mutanen Khaibar, kamar yadda aka sani. To irin wannan ake ce ma al'ardul kharajiya, kaga ba taka bace. To yace Sufyan ya ce ka cire abin da ka biya na haraji, ka cire abin da ka biya na bashi, ragowan shine hatsin da za ka yi wa zakka. Bayan ka cire haraji, ka cire watan taxes kenan, ka cire abin da ka biya na bashi, to ragowan shi za a yi wa zakka in ya kai khamsatu ausuqin. Warawa Abu Ubaidin an Ibrahim ibn Abi Abala qala kataba Umar ibn Abdul Aziz, mujiwa ya rubuta Umar ibn Abdul Aziz, ila Abdullah ibn Auf aw ibn Abi Auf amilahu fi ala Falastin ajjala Allah farajaha fi man kanat fi yadihi ardun bijizyatiha min almuslimina an yaqbida jizyataha thumma ya'khudhu minha zakata ma baqiya ba'da aljizya, wal murad bi jizyati al-ardi huna al-kharaj. Yace Umar ibn Abdul Aziz a matsayinsa na shugaban ƙasa musulmai gaba ɗaya ya rubuta wa gwamnansa da yake Palestine, Abdullahi ibn Abi Auf, yace ƙasan da kake karɓa ake noma a ciki, wanda na gwamnati ne ta ba mutane su noma, amma suna biyan wani abu, to wannan ka karɓi kuɗin abin da suke biya, sannan ragowan a cikin shi ka cire masu zakka a cikin ragowan, ba a cikin gaba ɗaya ba. Fa Umar wa Sufyan yu'fiyani ma yuqabilu al-kharaja min az-zakat. Da Umar da Sufyan, wato Umar ibn Abdul Aziz da Sufyan ibn Sa'id, suna ɗaukewa abinda haraji ya ci, wato abinda ya zama na haraji, na ko mu ce na taxes, ko mu ce na hayan gona, abinda aka biya na hayan gona, ba su shigar da shi cikin abin da za a yi wa zakka. Sai ka ware kuɗin, kamar wanda za ka je su karɓi gona kila duk hekta ɗaya 1 million naira ko 100,000, to sai ka cire wannan 100,000 ɗin, sannan abin da ya ragu shine abin da za a yi wa zakka. Wa yuzakkiyani al-baqi faqat, kuma suna maragowan ne kadai zakka. Yace in balaga nisaban, in ya kai nisabi. Yace wa kana Umaru min a'immatil huda. Abdul Aziz kuwa an san ba zai yi san rai ba. Wa ila nahwi hadha dhahaba Ahmad. Yace kuma wannan shine kaulin al-Imam Ahmad, Ahmad ibn Hanbal. Wastadalla lahu fil Mughni bi anna al-kharaj min mu'nati al-ardi fayamna wujub az-zakati ala qadrihi, kama dhahaba ilayhi Ibn Abbas wa Ibn Umar fi qada'i ma anfaqa ala az-zar'i wa tazkiyati al-baqi. Yace saboda al-kharaj a wajen Imam Ahmad yana daga cikin hidiman ƙasa, to saboda haka zai hana wajabcin zakka, to ba za a yi zakka a cikin shi ba, kaman dai yanda Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Umar suka ce abin da aka kashe a hidiman gona din ba za a sai an ware shi, to kharaj ma ya shiga cikin wannan. Wa yanbaghi an yuqasa ala al-kharaji ujratul ardi ala zari'il mustajir. Yace to haraji da gwamnati take sawa shi ma za a yi kiyasin kuɗin hayan gona da za ka ba da yalla ake cewa kuma ne kuɗin hayan gona da mutum zai baka hayan gonansa ka karɓi haya ka noma, to wannan kuɗin hayan shi ma za a yi kiyasin haraji da ake biyan gwamnati a cikin shi ma sai an ware shi. Fa inna jumhur al-fuqaha ya'addu al-kharaj bi manzilati ujratil ardi. Yace saboda mafi yawan malamai faqihai sun sanya haraji da ujratul ardi da kuɗin da ake biya na hayan gona sun sa su a matsayin abu ɗaya. Wa qad ruwiya an Sharik nahu dhalika. Wa qala Yahya ibn Adam: sa'altu Sharikan an ar-rajul yasta'jiru ardan bayda'a min ardi al-ushri bi ta'amin musamma fazara'aha ta'aman. Qala: Ya ce ya tambaya akan mutumin da ya ɗauki hayan ƙasa, ƙasa wacce ba noman ya ba komai a cikinta. An ce ardu ba shine ƙasan da babu tsiro a cikinta, ƙasa haka flat ƙasa, virgin ƙasa. To sai shi ya noman abinci a ciki, sai ya ce to ya'zilu ma alaihi min at-ta'ami thumma yuzakki baqi, zai ware abin da zai biya na dukiya tukuna na abincin da zai biya ƙasan da ya haya, sannan ragowan shi zai wa zakka. Al-ushru aw nisful ushri, zai yi zakkan ushra ushr idan a sama ne ruwa ta shayar, ko nisful ushri idan ban ruwa yayi. Thumma qala kama ya'zilu ar-rajulu ma alaihi min ad-daini thumma yuzakki ma baqiya min malihi. Yace kamar da yanda mutum yake cire abin da ke kansa na bashi, sannan ya zakkan abin da ya rabu. To wannan game da bashi da haraj kenan. Yace to sai kuma mu dawo maganar expenses. Baqiya an na'rifa hukman nafaqati ala zar'i wa thamari idza lam yakun dainan wala harajan. Yace to abin da ya rage yanzu sai kuma mu san menene hukuncin a expenses na gona wanda ka kashe wa shuka, wanda ba bashi kai ka kashe ba. Yace mislu ma yunfiqu min malihi huwa alal badri was-simadi wal harthi wal rayyi wat tanqiyati wal hasadi wa ghairi dhalika. Yace irin abin da yake kashewa daga kuɗin shi cikin rainon shukan, da cikin sayan taki, da cikin sayan seed, da cikin aikin gonan, da cikin girbi, duk dai wannan kuɗin da ake kashewa. هل ترفع هذه النفقات والتكاليف عن القدر المقابل لها من المحصول ويزكى الباقي كما اخترناه في رفع ما يقابل الدين والخراج، أم تجب الزكاة في جميع المحصول؟ Shin wannan ma za a ce sai an ware wannan expenses ɗin, abin da ya ragu shi za a yi wa zakka, ko a'a za a yi wa duka zakka ne? In muka yi ware, kaga mun yi mu'amala da shi irin na bashi da haraji, ko a'a duka za a yi wa zakka? Yace qala Ibn Hazm, yace Ibn Hazm ya ce, Ibn Hazm yana madrasar zahiriya, shi bai yadda da wannan warewan ba. La yajuzu an yu'adda alladhi lahu az-zar'u wath-thamaru, an yu'adda alladhi lahu az-zar'u wath-thamaru ma anfaqa fi harfin aw hasadin aw jam'in aw darsin aw tasbilin ay tasmid aw jadadin aw hafrin aw ghairi dhalika fayusqituhu min az-zakati sawa'un tadayana fi dhalika aw lam yatadayan. Yace inji Ibnu Hazm, bai halatta mutum ya ce sai ya ware abin da ya kashe a shuka da girbi da sa taki da hidindimu ba, sawa'un bashi yayi na wannan kuɗin ya sa ko a'a daga kuɗinsa ya sa, bai halatta ba. Atatin nafaqatu ala jami'i qimati zar'i aw thamri aw lam tati. Shin abin da ya kashe ya kashe gaba ɗaya kamar noman bana, ko a ce bara, ko in ya zama bara, ya abin da ya zuba ya abin da ya samu bai wuce abin da ya kashe gaba ɗaya ba, shine atatin nafaqatu ala jami'ihi, ko a'a abin da ya kashe, abin da ya samu ya fi abin da ya kashe, ko a wanne ne dai ya ce ba za a yi ba. To amma sai ya ce hadha makanun qad ikhtalafa salafu fihi. Yace amma fa wannan duk da shi ya ɗauki bai yadda ba shi Ibnu Hazm, yace amma mas'ala ce da magabata suka yi saɓani a ciki. ثم ذكر ابن حزم بسنده عن جابر بن زيد عن ابن عباس وابن عمر في الرجل ينفق على ثمرته، فقال أحدهما يزكيها وقال الآخر يرفع النفقة ويزكي الباقي. Sannan sai ya kawo isnadi daga zuwa Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Umar akan mutumin da ya amfani da dukiyansa ya kashe a gonansa, ɗayansu ya ce zai yi zakkan abin da ya ragu ne, ɗayansu kuma ya ce a'a zai yi zakkan duka gonan ne. Wa an Ata annahu yusqitu mimma asaba an-nafaqa fa in baqiya miqdaru ma fihi zakatu zakka wa illa fala. Yace kuma har yanzu ce shi yake magana, yace an ruwaita kuma daga Ata cewa duk abin da aka kashe wa gonan to za a ware shi tukuna, idan wani abu ya ragu to shi za a yi wa zakka, in ba abin da ya ragu shikenan ba zakka a kansa, ko abin da ya ragu bai kai khamsatu ausuqin ba shikenan ba zakka a kansa. ورد ابن حزم على هذا القول بأنه لا يجوز إسقاط حق أوجبه الله تعالى بغير نص قرآن ولا سنة ثابتة. ابن حزم yace amma ta yaya za a cire abin da Allah ya fardanta? Allah ya ce a wa'atu haqqahu yawma hasadihi, kai ka zo ka ce in ya kakkashe kuɗi zai cire kuɗinsa ya sa ya zama ka hana shi yin zakka. Wannan fahimtar Ibn Hazm ne kamar yadda na ce.
Amma kuma sai da ne matashiya da cewa magabata suna gani suka ce ba zakka a dabban da kai wahala ka ciyar da ita, ba zakka irin wancan zakkan. Suka canza mata kalan zakka, suka ce sai dai kai mata zakka irin na kayan dukiya, rubul ushri. Qala wa hadha qawlu Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifa wa ashabina. Yace wannan shine kaulin Imam Malik, shine kaulin Shafi'i, shine kaulin Abu Hanifa, shine kaulin malaman su, sune ashabu a zahiriya. Sai shi mawallafin littafin ya ci gaba da magana, yace wal atharu alladhi rawahu Ibn Hazm huna an Ibn Abbas wa Ibn Umar yufidu anna ahadahuma yaqulu bi raf'i an-nafaqati wa tazkiyati al-baqi wal akharu yukhalifuhu fi dhalika wa qad zakarnahu qariban. Yace riwayan da ya faɗa, yace Ibn Abbas da Ibn Umar ya nuna cewa ɗayansu yana da ra'ayin idan ka kashe kuɗi a gonanka, expenses ɗinka ka ware su tukuna, sannan kai wa ragowar zakka. Ɗayansu kuma baya da ra'ayin haka. Wa fi riwayati Yahya ibn Adam wa Abi Ubay annahuma su'ila amma yastadinuhu ar-rajul fayunfiqu ala thamaratihi wa ala ahlihi, wa anna Ibn Abbas afta bi annahu yaqdi ma anfaqa ala thamarati thumma yuzakki ma baqiya, wa anna Ibn Umar wafaqahu ala dhalika wa zada alayhi qada'a ma anfaqa ala nafsihi wa ahlihi. Wannan mun karanta shi gaba ɗaya a baya. فهذه الفتوى من الصحابيين الجليلين فيما أنفقه الزارع على زرعه وثمرته استسلافا واستدانة وأم watan yace wannan duka magana ne akan abin da aka yi na bashi. Amma ma anfaqahu min malihi duna istislafin faqad sakata anha illa an riwayat Ibn Hazm al-madhkura. Yace amma abin da ya ciyar daga dukiyarsa da aljihunsa ba bashi ba, to anan a maganan Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Umar babu wannan magana, sai dai a cikin riwayar Ibn Hazm da ya ambata. Sai ya ce, in ji Qardawi, wa asrahu wa ashmalu ma warada an salafi fi raf'i ma yuqabilu an-nafaqata wal ma'unata min al-kharij wa tazkiyatu al-baqi sawa'un akanat an-nafaqatu daynan am ghayra daynin huwa madhhabu Ata'in alladhi dhakarahu Ibn Hazm wa rawahu Yahya ibn Adam an Isma'il ibn Abd al-Malik qala qultu li Ata'in al-ardu azra'uha faqala irfa nafaqataka wa zakki ma baqiya. Yace magana mafi bayyana wanda ya tattara komai ya tabbatar da sai an cire abin da aka kashe na expenses sannan ai zakka, shine maganan da aka ruwaita daga Ata. Wata rana a Ismail ibn Abdul Malik ya ce mashi ƙasa ce nake nomawa, sai Ata ya ce mashi ka ware abin da duk ka kashe, sannan abin da ya ragu shi za ka yi zakka a cikinsa. Wata arraba Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi nan malamin Malikiya ne, mu kula. Saboda haka maganan da muke ba wai mun saba da Malikiya bane, ko shi kanshi abin da za a yi wa zakka, malaman Malikiya ka san sun tafi akan wannan asnaf din 16 a ce 20, gobe za mu dawo kansu insha Allah, za mu yi tafsirin ayar mu zo da wannan magana. Amma shi Abu Hanifa ya saba gaba ɗaya, shi ya ce duk abin da ƙasa take ciyarwa kawai za a take fitarwa za a yi wa zakka. Saboda haka a wajen shi har ganyen ci za a yi mashi zakka. Kuma Ibn al-Arabi ya ce, ya gaskata shi wannan Ibn al-Arabi al-Maliki, ya ce amma Abu Hanifata faqad ja'ala al-ayata mir'atahu fa absara al-haqqa. Yace amma Abu Hanifa ya sanya ayan Qur'ani ta zama mashi magani, sai ta taimake shi ya ga gaskiya. To amma za mu koma kan wannan, ba maganar da muke yi ba kenan yanzu. Yace ta'arrada Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi nan ba Maliki, ina maimaita ba Malike ne da a gane cikin malaman Malikiya da wanda suka tafi zuwa ga wannan kaulin da muke magana akai. Fi sharhi Tirmidhi, a cikin littafin san sharhi Tirmidhi Aridatul Ahwazi da aka sani, yana cewa ikhtalafa qawlu ulama'ina hal tuhaqqu al-mu'natu ko al-ma'unatu min al-mal al-muzakka wa hina idin tajibu az-zakatu ay fi safi aw takunu mu'natu al-mali wa khidmatuhu hatta yasira hasilan fi hissati rabbil mali. Yace malaman mu sun yi saɓani, shin ɗawainiyan da aka yi wa gona da abin da aka kakkashe mata, shin za a ware shi kafin a fitar da zakka ko ba za a ware ba? Wato hazu zakatu min ar-ras ay min ijmalil hasili, wato za a ɗauki zakkan daga duka ko za a ɗauka daga abin da ya ragu bayan an cire wancan. Sai ya ce fa zahaba ila anna sahiha, shi inji Ibn al-Arabi, ya ce sai ya tafi kan cewa wanda yake daidai shine an tuhatta wa turfa min al-hasili, a ware dukiyan da aka kashe na taki da hidiman gona da seeds da magani da sauransu, sannan ragowa shine abin da ka noma, shi za ka yi wa zakka. In ji Ibn al-Arabi al-Maliki a Aridatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi al-Maliki. Ya ce wa annal baqi huwa alladhi yu'khazu ushruhu, ya ce abin da ya ragu shi za a ɗaukan ma 1 bisa 10. Wastadalla lidhalika bi hadithin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama da uthulutha aw rub'a. Wato sai ya dogara da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake aikan masu hars, in ya aiki sa'i wanda za su auna gona. Kasan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aika wanda za su auna gona su ɗauki zakka. To tun abin na sama ai ake lissafin shi ko? To sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masu, idan kun je za ku yi, idan kuka auna gonan, sai misali gonan sai bayyana muku kamar zai fito ton 10, ko bari mu ce ton 30, abin da za a noma zai zama ton 30. To ku cire 1 over 3, kar ku yi lissafi da shi, ko 1 over 4, kar ku yi lissafi da shi. Sai ku ɗauki misali in ton 30 ne, menene 1 over 3 ɗin ton 30? Misali za mu ce 9 ko ton 9. To kar ku yi lissafi da ton 9, ku ɗauki zakkan daga ton 21. Saboda haka zakkan zai zama ton 1 da ƙintar 1 kenan, watan da kilogram 100. Ina fatan mun fahimta. Ku ɗauki zakkan daga bayan kun cire sulusi ko rubu'i, daga abin da ya ragu daga ciki za ku ɗauki zakka. Wannan wani karatu ne mai zurfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikinsa shi kuma Ibn al-Arabi ya samo wannan fatawa. Ya ce to a ganinsa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba wahalan mai gona ne da wahalan da za a yi wajen girbi da sauran duk ɗawainiyan gona da abin da ma zai tafi a tsuntsaye su ci da sauransu, duk dai sauran abin da ba zai zama safi ba. Menene safi? Abin da zai fito lafiya, ba zai zama cikin wannan ba. To sai aka ware shi, sai aka kiyasta shi da 1 bisa 3. Sai aka ce to kai zakkan ragowan 2 bisa 3, a cire zakkan daga ragowan 2 bisa 3. Ina fatan mun fahimta. Wannan karatu ne mai zaman kansa shi ma. Ya ce wa annan thulutha wa ruba yu'adilu qadra al-ma'unati taqriban. Yace in ka kalli 1 bisa 3 ko 1 bisa 4, zaka ga galiban a hidiman gona shine daidai ɗawainiyan da akan yi na expenses ɗin gona, in ba an sami matsaloli na irin namu na bara na Najeriya ba. Eh, ina gani. Wa ma yunfiquhu wa idza hasaba ma ya'kuluhu rabban wa ma yunfiquhu min al-ma'unati takhallasa al-baqi thalathata arba'i. Yace idan ya cire abin da yake kashewa da abin da ya ci, zaka samu ragowa gaba ɗaya da abin da ya kashe, ragowa gaba ɗaya zai zama three quarters ko two thirds. Qala wala qad jarrabnahu fa wajadnahu kadhalika fil aglab. Yace mun gwada da yawa mun sami abin haka. Galiban in kai noma, expenses ɗinka yana tsayawa a wurin one third ko one fourth a zamanin su. Wa ma'ana kalam Ibn al-Arabi annahu la yujma'u bayna tarki thuluth aw ar-rub' alladhi ja'a al-hadith bihi wa rabt hatt al-mu'an wan nafaqat wa tarh qadriha min al-hasil, fa innaha dakhilatun fi thuluth al-matruk galiban. To kaga karatun dai mun kusa gamawa, amma lokaci ya riske mu. Amma ina zaton saƙon da nake son isarwa ya iso. Saƙon shine wannan malami tare da malamai da dama a ra'ayinsu, in aka yi noma irin noman da ake yi na zamani, an yi hayan gona, an sai taki, an sai seed, an sai magani, an kashe expenses, to duk expenses ɗinka sai ka da su. Idan ka sami buhu 1000, expenses ɗinka ya kama buhu 600, to za ka ware buhu 600, buhu 400 za ka yi wa zakka, zakkanka ya zama buhu 40. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine fahimtar waɗannan malaman wanda na ce waƙi'inmu yanzu na mechanized farming. Wannan a lokacin da mafi yawa wanda suke wannan, a lokacin da mafi yawan noman ma ba wani kuɗi ake kashewa. To yanzu noman ya zama wato abu da ake kashewa kuɗi mai yawa. Saboda haka yana buƙatar mu ƙara zama mai bitan fatawanmu, musamman Idan ya zama tun daga zamanin sahabbai aka sami waɗanda suka tafi akan wannan ƙaunin da muke ganin shi ya kamata, domin abin da muke so mu gane, mafi yawan mutane za su ga ba a ji tausayin talaka ba. Ita shari'a ba tausayin talaka take ji ba, tausayin talaka da mai kuɗi take ji, tausayin kowa take ji. Shari'a ba wai tana, addinin Musulunci ba ya zo don ya ji tausayin ɓarayi ɗaya ne a danna ɓarayi ɗaya ba. Wannan tsarin gurguzu ne, tsarin gurguzu ne, ba tsarin Musulunci ba ne. Tsarin Musulunci, da mai kuɗi da talaka duka Musulunci na tausayinsu, yana son masu kowanne kar ya cutu. Saboda babu dalilin da Musulunci zai bar mai kuɗi ya cutu ala hisabi wanda za a baiwa zakka, wato mai bada zakka ya cutu ala hisabi wanda zai bawa zakka. Kamar yadda na ce, yanzu yau karatun gaba ɗaya mun tsaya da karatun tafsiri, mun karanta wannan fatawan. Ni a wajena ya cancanci haka, kuma ina fatan wajen da dama ma. Ɗaya daga cikin iyayenmu ma ya tashi daga nan ya ce shi ma yana abin da yake so ne zai dawo ya ji abin da aka yi ɗin. Wato magana ce da take da muhimmanci a wajen shi, musamman saboda yanda tattalin arzikin nahiyar mu ta arewa ta ɗamfara akan noma, da kuma yanda mutane suke wahala a cikin harkan noma. To muna buƙatar duk yanda za mu samo masu sauƙi, mu shajja'a su cikin yin noma, ya kamata mu nemo masu. Ina ganin waɗannan fatoyin suna cikin hanyoyin da za a ƙara sauƙaƙa ma manoma. Wallahu alam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.